In Allah yadda, kowane DPO za mu ba shi mota guda ɗaya, wanda mun so Hilux guda 44, mun sa musu dukkan na'urorin da ya kamata a sa musu. Haka mun so Sharon guda 34, wanda su ma mun sa musu na'urori, muna nan ma muna sawa.
Gwamnatin Abba tana da alfarma, Abba gogagge, Abba zaɓaɓɓe, Abba Allah.
Ina so na gaya muku cewa wannan tallafi na alheri da muka shigo da shi ba shi da nasaba ko ta kwabo da harkar siyasa. Ina son mutane su san wannan. Shi yasa kuka ga ba mu gayyaci mutane a zo a yi wannan biki ba. Wannan tallafi mun yi shi ne saboda inganta harkar tsaro, wacce harkar tsaro bata san ɗan NNPP ba, bata san ɗan APC ba, bata san ɗan APGA ba, bata san ɗan LP ba, bata san ɗan PDP ba, bata san, bata san, bata san ba, illa harkar tsare rayuka da dukiyoyin al'umma. To da haka ina kira ga al'ummar jihar Kano da su ci gaba da ba su haɗin kai ta yadda yake za su sami yanayi mai kyau na improving ko inganta harka ta tsaro. Muna tabbatarwa da al'ummar jihar Kano in Allah da za mu ci gaba da dukkan abin da ya kamata mu yi domin tabbatar da kare dukiyoyinsu da lafiyarsu da inganta harkoki na tsaro. Muna kira ga mutane, musamman 'yan ta'adda waɗanda suke sun ƙi barin al'umma su huta, da cewa yanzu fa akwai canjin yanayi a jihar Kano. Kowa ya sani cewa harkar tsaro a jihar Kano yanzu ta inganta. So da haka dukkan waɗanda suke ɓata gari, muna kira gare su da su tuba, su zo su haɗa kai da jami'an tsaro, su haɗa kai da wannan gwamnati domin a ci da wannan jiha tamu gaba. A wannan lonayi, in Allah yadda, kowane DPO za mu ba shi mota guda ɗaya, wanda mun so Hilux guda 44, mun sa musu dukkan na'urorin da ya kamata a sa musu. Haka mun so Sharon guda 34, wanda su ma mun sa musu na'urori, muna nan ma muna sawa. Ta yadda ba ma a jihar Kano kaɗai ba, a dukkan a faɗin jihohinmu 36 da ma FCT, a ci gaba da ba da haɗin kai ta yadda za a samu ingantaccen tsaro ga al'ummar Najeriya baki ɗaya.